To da yawa sukan ɗauka in sun furta la ilaha illallahu to magana ya ƙare. Mutum zai je yi harkan bokancinsa, zai je yi harkan tsafe-tsafensa, zai je ya shiga ƙungiyoyin tsafe-tsafensa, zai kirayi waliyansa, zai kirayi shehunansa, zai ɗauki hakkokin Allah ya ba ma duk wanda ya ga dama. In an yi magana sai ce ai ya ce la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya kafirce ma duk abin da ake bauta koma bayan Allah, wannan fa shine ma'anar la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah, to yanzu ya faɗi la ilaha illallah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce ma duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah. Ya faɗi la ilaha illallah, ya kore bautan komai da ake bauta mishi koma bayan Allah. To a nan la ilaha illallah ta tabbata. Annabi Ibrahim ya ce innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani. Na barranta daga duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, sai ce illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halitta na. Saboda haka bayan ka karɓi Allah, ka bauta ma Allah, kana kaɗaita shi da bauta, to shine abin da ake buƙata. Bauta kuma ba za ta kaɗaita gare shi ba sai ka kore duk wani abu da ake bauta mishi kuma bayan Allah. Mun karanta hadisin Abu Waqidil Lais, yana ba da labari a lokacin suna sabbin musulunta, tafiya suke yi sai suka yi kicibis da wata magarya wadda mushrikai suke rataye makaman jikin bishiyar domin ɗaukan sa'a. Idan mutum ya ɗauki makaminsa sai ya je ya makala a jikin bishiyar, to in ya cire makamin, abin da yake ƙudurcewa in dai sun haɗu da abokin gaba, to kwanan abokin gaban ya ƙare, tunda ya ɗauko sa'a daga wannan bishiyar. Abu Waqidin Lais ya ce mu ma da muka gansu sai muka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ij'al lana zata anwatin kama lakum zatu anwat. Mu ma a sanya mana zatu anwat, mu ma a sanya mana wani waje na ɗauko sa'a, na samun nasara, kamar yadda waɗannan su ma suke da wajen da suke ɗaukan sa'a. Annabi sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi ya ce qultum wallazi nafsi biyadihi. Annabi ya ce kun faɗa, na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Kama qalat banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lakum aliha.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما آلهة.
Allahu akbar. Allah ya tsare mu daga shirka.
قال إنكم قوم تجهلون.
Annabi Musa na tafiya da tawagar banu Isra'il sai suka yi kicibis da waɗansu mutane a jikin gunkinsu suna ta bauta. Sai suka ce ya Musa ij'al lana ilahan kama lakum aliha, mu ma a sanya mana wani abin bauta, mu samu ɗan wani gunkinmu ko wani abu da za mu riƙa muna bauta don neman kusanci a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to abin da banu Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa, jama'a kuna fahimta? Su fa sun ga wa'yansu ne suna bautan gunki, sai suka ce ma Annabi Musa mu ma a sa mana gunki da za mu bauta mishi kamar yadda waɗannan suke bautan gunki. Annabi sai ya ce masahabbansa qultum wallazi nafsi biyadihi, kun faɗa na rantse da wadda raina ke hannunsa, kama qalat banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lakum aliha, ka sanya mana wani abin bauta kamar yadda waɗannan suke da abin bauta. Kaga waɗannan gunki ne, waɗannan kuma bishiya ce. Annabi ya ce abin da kuka faɗa kal da kal, domin ba ana kallon bishiya ne ko dutse ne ko gunki ne ko mutum ba, ana kallon hakkin Allah aka bashi, eh to ya shiga layi.
Jama'a, mun fahimta? Wannan abun idan baka tabbatar da shi a cikin la ilaha illallah ka ba, wallahi akwai matsala. Kuma dalilin da yasa Allah ya dinga tayar da manzanni shine su zo su wayar wa mutane kai akan abin da hakkinsa ne, huruminsa ne, da abun da yake hakkinku ne ku bai. Jama'a, mun fahimta? To yau za mu yi magana akan abin da ya shafi rububiyya, shine kaɗaitakar Allah cikin ayyukansa. Babu wani da zai iya shiga cikin ayyukan Allah, sai dai a maka rufa ido.
Na'am.
Sai dai a maka rufa ido. Yadda za mu karanta, ka tabbatar ba wadda ya isa ya iya gudanar da abin da Allah ke gudanar da shi. To haka kuma ba wadda ya isa ya cancanta a bauta mishi, tun da shi ke gudanarwa shi kadai, shi kadai ya cancanta a bauta mishi. Galibi a cikin Alkur'ani, idan Allah ya zo magana akan gudanarwarsa, to ƙalubale yake jefawa, sai ce ko akwai wadda zai iya yi? Ba sai ka gwada ba. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absara.
السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Sai ce fa zalikum Allahu rabbukum alhaq.
الله ربكم الحق فماذا بعد الحق
وماذا بعد الحق إلا الضلال.
فأنى تصرفون.
Allah ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce ka tambayi bayi, wa yake azurta ku daga sama da ƙasa, ya saukar muku da ruwan sama? Wannan ruwan saman shine jigon rayuwar ku baki ɗaya. Idan ya saukar da ruwan, za ku yi noma, za ku sha, za ku yi bukatun. Ya ce kuma sai taskance muku sauran a ƙasa, ta yadda in kun tashi buƙata ku tona ku ɗiba. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin fa askannahu fil ardi. Allah ce mukan saukar muku da ruwa daga sama gwargwadon buƙata. Ba za ka ji mutanenmu suna cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? A ƙarya ne. Ai idan aka yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, ba wadda zai ƙara minti 5 a bayan ƙasa. Allah ya ce bi ƙadarin, muna saukar da shi ne gwargwadon maslaha. Fa askannahu fil ardi. Allah ya ce sai mu taskance muku shi a cikin ƙasa. Idan rani ya shigo ko lokacin da ba na ruwan saman ba ya shigo, to kuma sai ku ci gaba da amfani da wadda aka taskance muku a ƙasa. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Allah ya ce wa yake azurta ku a sama da ƙasa? A ƙasa aka ajiye muku zinari, a ƙasa aka ajiye muku fetur, a ƙasa aka ajiye muku ƙarfe, a ƙasa aka ajiye muku dukkan ma'adinai. Wani kamfani ne je binne su a ƙasa? Shi ne a wani gu yakan ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya ce Allah shi fifita sashen ku akan sashi wajen arziki. In ka ga yadda arziki yake, Wallahi ka san ba wani kwamiti da su suke rabawa, da ba haka abin zai faru ba. Idan ka kalli arziki a hannun mutane, ka kalli dukiya a hannun mutane, ka kalli mallaka a cikin ƙasashe, ka kalli mallaka a cikin jihohi, ka kalli duniya da tsarin tattalin arziki, wallahi ka san ba wanda ya isa ya raba wannan abin idan ba. Haka za ka tafi babbar kasuwa, ka je kana jin sunan Alhaji wane, Alhaji wane, Alhaji wane. Idan ka gan shi sai ka ga wani bagidaje bagidaje, amma in da a sa anguwanku a kasuwa zai saye ta.
Allahu Akbar.
Idan da zama ake a yi kwamiti a tsara za a ba mu wannan mutumin wannan kuɗin. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Idan kuma kana ganin wata dabara ce, to kai kuɗin. Ba zai yi ba, ba zai yiwu ba. Kuma wadda ka gan shi da su, wallahi hikima ce kawai ta Allah, ganin damansa ne. Awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir.
إن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ya ce awalam yarau, Allah ya ce ku bara ku lura ba, anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki malala ma wanda yake so, ya kuma riƙe ga wanda yake so. Wani duk anguwansu ba wanda ya kai shi iya wanka, amma ban da zai zuba a mashin ɗinsa sai ya ci bashi.
Allahu Akbar.
Haka ne ko ba haka ba?
Ba da lada.
Haka ne.
Allahu Akbar.
To haka ya kasa komai, haka ya kasa komai, haka ya kasa komai, haka ya kasa komai. Allah ce ni kaɗai nake riƙe da wannan. Akwai wadda zai iya ƙalubalantar Allah akan wannan? Babu. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara. Allah cewa kuma yake riƙe da ji da ganin ku. In ya ga dama ya barka da jinka, in ya ga dama ya karɓi jin, in ya ga dama ya barka da ganinka, in ya ga dama ya karɓi ganin, mallaka da gani. Kaga wannan idan mamarka ma haka ta ganka da kayanka, mahaifiyarka ma da ta haife ka haka ta ganka da kayanka. Ba wadda sai da aka haife shi tukunna aka je aka shirya, aka sa mishi harshe, aka sa mishi kaza, aka sa mishi kaza. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Sannan Allah shi ke fitar da rayayye daga jikin matacce, matacce daga jikin rayayye. Duk abin da yake kishiya shine fitar da rayayye daga jikin matacce, matacce daga jikin rayayye. Musulmi sai ya haifi kafiri. Gashi nan musulmi ne da cikar kamala, sai a ce gacin ɗansa ya ridda. Kafiri, cikakken kafiri, sai ya haifi musulmi mai imani, in an ce ɗansa ne sai ya ba ku mamaki.
Allahu Akbar.
Masara ce ko dawa, tsaba ta bushe iyakar bushewa, iya abin da za a yi a more ta shine a niƙa ta. Idan aka bisne sai ta fitar da ɗanyen abinci.
Allahu Akbar. Allahu
Daga cikin wannan ɗanyen kuma a sake samun busasshe.
Allah buwayi.